Taron ƙungiyar G7 ya ƙare, hankalin duniya ya tattara ya koma Switzerland, inda za a gudanar taron zaman lafiya na ƙasar Ukraine, ana kiran shi da Ukrainian Peace Summit. Gabaki da shugabannin ƙasashen yamma duk sun ɗunguma zuwa can. Duk da cewa taron ba shi da wani fa'ida saboda ba zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rashin ba. Haka to me yasa za a gudanar da wannan taro? Me yasa manyan ƙasashen duniya za su gana a can? Sannan wace irin riba ce Ukraine za ta samu a wannan taro? To masu kallon daidai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji sakamakon zaman taron ƙungiyar G7, muhimman abubuwan da suka tattauna a kai. A zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu kuma shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya sake koma matsayinsa a karo na biyu. Kazalika za ku cewa an samu bullo wata sabuwar cuta a ƙasar Japan da ke cin naman ɗan adam tare da yin kisa a sa'o'i 48. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. An kammala taron ƙungiyar G7. Shugabannin ƙasashen yamma sun kaɗa Switzerland domin halartar taron zaman lafiya na Ukraine wato Ukrainian Peace Summit. Yunkuri ne na kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin ƙasashen biyu, Ukraine da ƙasar Rasha. Sai dai kuma ɗaya abokiyar faɗan ba ta halarci taron ba, ko kuma ce ba su gayyato ta ba, wato ƙasar Rasha. Hakan ya sa Moscow ta kira taron da mara amfani.
Это суверенная.
Wannan manufa ce mara amfani a tattauna da Ukraine ba tare da ƙasar Rasha ba. A bayyane ke hakan ban muta ba ce, shi yasa wasu ƙasashen ba sa son ɓata lokacin su. Waɗannan kalamai na Moscow dai ko su masu haɗa taron sun yarda da shi. Shi yasa ma suka sauya al'amuran. Ƙasar Switzerland ta ce wannan taro za a gudanar da shi ne kawai don gina yarjejeniya ba wai don kawo ƙarshen yaƙin ba. Za su gudanar tare ne don buɗe hanya ga zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu a nan gaba. Ta ɓangaren ƙasar Ukraine kuma shugaban ƙasar Zelensky ya ce yana so ya ba da damarsa ne ga diflomasiya.
The views, ideas and leadership.
Hangen nesa, shawarwari na shugabannin kowace ƙasa yana da matuƙar amfani a gare mu. Kuma tun da muka yi imanin cewa wannan taro da za a gudanar na buɗe hanya ne ga zaman lafiya da dukkanmu muke buƙata. Ina fatan za mu shaida wa idanunmu yayin da ake kafa sabon tarihi.
We will witness history being made here.
Duka lokaci guda wannan taro na nuna yadda ƙasar Ukraine ɗin ke samun koma baya a fannin diflomasiya. Ƙasashe 160 aka gayyata zuwa wannan taro, amma 90 ne kacal suka amsa goron gayyatar. Daga cikin waɗannan 90 ɗin ma 57 ne kacal za su samu wakilcin shugabannin ƙasashen, inda 29 za su samu wakilcin ministoci, shida kuma za su samu wakilcin jami'an diflomasiya. A saman hakan, shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya duk za su halarci taron.
Stand heute.
Zuwa yau ƙasashe 90 ne suka amince, wanda kusan rabinsu sun fito ne daga Turai, ɗayan rabin kuma sun fito ne daga kudancin Amurka, gabas ta tsakiya, Afirka da Asiya.
Afrika.
Sai dai kuma wasu manya daga cikin shugabannin ƙasashen duniya ba sa cikin wannan lissafi, kamar jagoran tafiyar gabaki ɗaya, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ba zai zo ba, mataimakiyar shi Kamala Harris ita za ta wakilce shi. Shugaban ƙasar China Xi Jinping shi ma ba zai zo ba, zai turo wakili ba. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ba zai zo ba, zai turo wakili ba. Prime Minister India Narendra Modi ba zai zo ba, amma ban da tabbaci ko zai turo wakili ko ba zai turo ba. Mana ga muku hakan kamar koma baya ne ga ƙasar Ukraine. Shugabannin waɗannan ƙasashe da na lissafo suna da matuƙar muhimmanci banda ƙasar Amurka. Akwai hanyoyin da za su bi su gaya wa ƙasar Rasha su ji, wanda hakan kuma zai iya kai su ga zaman lafiya. Zuwan nasu wannan taro wani yunkuri ne da zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da ƙasar Rasha, amma kuma ba za su zo ba. Ukraine da Switzerland sun ɗora buri akan ƙasashen da ke kudancin duniya. Kyiv tana matuƙar buƙatar goyon baya daga wannan yanki, hakan yasa ta aika goron gayyata zuwa ƙasashe kamar su Cambodia, Brazil da Malaysia. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa su ɗin ma ba za su zo ballantana su turo wakilai. Da haka ita burin ƙasar Ukraine ne samun sabbin magoya baya, to a gaya mata ta faɗi. Rabin waɗanda aka tabbatar da cewa za su halarci wannan taro sun fito ne daga yamma, wanda dama can kuma suke rura wutar rikicin. A taƙaice dai babu wani shirin zaman lafiya akan teburi, sannan babu wani goyon baya na musamman da zai adawa da ƙasar Rasha. Hasali ma su kansu sun riga da sun ɓata zaman, domin sun ce za su fi mai da hankali ne akan wasu abubuwa guda uku: kariyar nukiliya, samar da kayan agaji da kuma kariyar abinci, ko kuma in ce tsaron abinci. Bayan haka babu wani shiri na kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu.
Das sind noch keine.
Har yanzu babu wata tattaunawa dangane da kawo ƙarshen wannan yaƙi domin samun nasara ta wannan fanni. Sai Putin ya nuna cewa ya shirya dakatar da munanan ayyukansa tare da janye sojojinsa daga Ukraine. Amma yana da tabbacin cewa akwai ranar da za ta zo, Rasha za ta zauna domin tattauna zaman lafiya. Sai dai hakan ma ya dogara ne da ƙasar Ukraine.
Das entscheidet.
A bayyane yake Ukraine tana so ta samu wani iko da isa a yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Rasha. Domin a yanzu haka ta fara shirya wani taron zaman lafiya. Akwai yiwuwa a wancan ta gayyaci ƙasar Rasha, sai dai tambaya na ita ce shin Moscow za ta yarda a taka wannan leda da ita ko kuwa? Hakika dai babu alamu hakan, domin tuni sojin ƙasar Rasha suka samu nasarori da dama a yankunan ƙasar Ukraine din. Sannan tattalin arzikin ƙasar Rasha ya yi nasara akan abin da ƙasashen yamma suka kira da takunkumi.
A wani rahoto da bankin lamuni na duniya IMF ya bayar, ya ce tattalin arzikin ƙasar Rasha zai ci gaba da haɓaka, hasali ma zai haɓaka cikin sauri fiye da na ƙasar Amurka a wannan shekara ta 2024, wanda hakan kamar watsa ƙasashen yamma ƙasa a ido ne. Dan taya ne za a ce kana hora mutum da yunwa, amma shi wannan wanda kake hora ya fi ka samun abinci. Hasali ma wasu daga cikin ku ya fi ku abincin gabaki ɗaya. Lamari ne da hankali ba zai iya ɗauka ba, kuma ba za a iya kira hakan da takunkumi ba. Gabaki ɗaya wannan abubuwa su suka baiwa Moscow dama da ƙarfin yanke hukunci a yarjejeniyar tasu. A jiya shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gabatar da lissafin buƙatarsa.
Украинские войска.
Bukatunmu dai yana da matuƙar sauƙi. Na farko dai sojin Ukraine su janye ga baki ɗaya daga Donetsk, Luhansk, haɗi da Kherson da yankin Zafari. Hanya ɗaya da za mu gane cewa Ukraine ta amince da waɗannan bukatu namu shine su fara janye sojojin nasu, sannan su yadda buƙatar su ta shiga ƙungiyar NATO. Idan har suka yi hakan, mu kuma cikin sauri za mu shirya taron zaman lafiya domin a tattauna kawo ƙarshen wannan yaƙi.
А также официально.
Rasha na buƙatar Ukraine ta ba da kaso 1 cikin 5 na gabaki ɗayan yankunanta. Ƙasashen yamma su janye takunkumansu, sannan a watsar da buƙatar shigar Ukraine ƙungiyar NATO. Waɗannan su ne sharuɗan da Malam Putin ya gindaya. Sai dai cikin sauri ƙasar Ukraine ta yi watsi da buƙatar tasa tare da kiran shi ɗan wasan barkwanci. Kazalika ƙasar Amurka ta ce Putin ba shi da wani 'yanci na gindaya sharuɗa.
He is not in any position.
Baya da wani matsayi na yi wa Ukraine mulkin mallaka. Putin idan ya ga dama a yau zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kun san cewa shi ya fara shi.
He started this war with no provocation.
Da haka ita ma Moscow ba ta da wani shiri na kawo ƙarshen wannan yaƙi bisa sharuɗan ƙasashen yamma. Duk a lokaci guda Ukraine ba ta da ƙarfin yin nasara a wannan yaƙi. Ga kuma wani taro mara amfani da su gudanar wanda zai sake buɗe babin ƙalubale ga Kiev. Kuma rahotanni sun bayyana cewa China na da shirin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Beijing na da shiri na musamman, akwai yiwuwar ita ma ta gudanar taronta na zaman lafiya, kuma sai an fi ɗaukar shi da muhimmanci fiye da nasu. Kar kuma ta China ta kasance babbar abokiyar adawa wannan taro na ƙasar Switzerland, ba don komai ba sai don ƙasar Rasha ba za ta halarci taron ba.
会应当具备。
China tana mai jaddada cewa kamata wannan taro ya samu wasu abubuwa guda uku da ɓangarorin biyu za su amince da su. Ɓangarorin biyu su taka rawa a wannan tattaunawa, kada a nuna bambanci, tare da tattaunawa gaskiya tsakani da Allah dangane da zaman lafiya da kawo ƙarshen yaƙin nasu. Abin mamaki shine Moscow ta amince da abin da Beijing ta faɗa. Ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya goyi bayan waɗannan shawarwari na ƙasar China. Sai dai akwai yiwuwar ƙasar Ukraine ba za ta amince ba saboda ƙasashen yamma za su hure mata kunne duk a lokaci guda ba tare da yin wata nasara a filin daga ba. Da haka ko shakka babu Zelensky gab yake da rasa mafita. Yanzu kun bara mu sake koma ƙasar Italiya. Jiya Lahadi ta kasance rana ta ƙarshe na taron ƙungiyar G7 na shekarar 2024. Kowa tattara ina shi ina shi ya ƙara gaba. A wannan karan ƙungiyar ta fi karkata ne akan wasu muhimman abubuwa guda uku. Prime Minister ƙasar Italiya Giorgia Meloni ta ba da takaitaccen bayani akan muhimman abubuwan da suka tattauna akai. A ƙarshe ƙungiyar G7 ta ɗauki wasu matakai. Za mu ci gaba da goyon bayan ƙasar Ukraine, sannan mu bullo da wasu hanyoyi masu sauƙi na ɗaukar matakanmu dangane da hakan. Domin taimakawa goben Ukraine, G7 ta zaɓi ta ɗebi ribar da Rasha take samu a daskararrun kuɗaɗensu da ke hannun mu ba su. Wannan shine abu mafi mahimmanci daga cikin abubuwan da suka tattauna akai. A bidiyon mu na baya na gaya muku yadda ƙungiyar G7 ɗin za ta ɗebi dukiyar ƙasar Rasha ta baiwa Ukraine. Za su cire dala biliyan 50 daga cikin daskararren dukiyar ƙasar Rasha na hannunsu su baiwa Ukraine ɗin, sannan a biya wannan kuɗi ta hanyar amfani da ribar da ke karuwa. Ma'ana dai ƙasar Rasha za ta ringa ɗaukar ɗawainiyar abokiyar faɗarsu. Kuma akwai yiwuwar Rasha ta mai da martani. Abu na biyu kuma shine yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Mambobin ƙungiyar na G7 sun goyi bayan shirin da Washington ta gabatar akan yaƙin. Mun tabbatar da goyon bayanmu ga shirin da ƙasar Amurka ta gabatar na zaman lafiya tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Sakin gabaki ɗaya fursunoni, samar da isasshen kayan agaji ga fararen hula a Gaza. Bugu da ƙari G7 za ta ɗauki kowane irin mataki don kaucewa rura wutar rikici a yankin, tare da tafiya kai tsaye zuwa ga zaman lafiya da yarjejeniyar kafa ƙasashe biyu. A takarda dai wannan shiri na Washington yana kama da abin da zai kawo zaman lafiya a tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Sai dai kuma tambaya ana ita ce, shin lallai za su iya dakatar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu? Idan har ba hakan suka tabbatar ba, to ni ina mai tabbatar muku da cewa wannan shiri na Washington zallar harbin iska ne. Babu wani abu da zai tsinana. Abu na uku da suka tattauna akai shine bakin haure, wato migrants kenan a turanci. Wannan shi kanshi wata matsala ce ta daban ga ƙasar Italiya. Prime Minister ƙasar Giorgia Meloni ta daɗe tana neman hanyar da zaka dakatar da shigowar bakin haure, da yawanci sukan fito ne daga ƙasashen nahiyar Afirka. Italiya ta kasance ƙofar shigowar bakin haure zuwa nahiyar Turai. Wannan taro Meloni ta gabatar da wani shiri na musamman akan hakan, inda ta ce hanyar da za su yi amfani da ita wajen warware wannan matsala shine maganin matsalar tun daga tushe. Yawancin waɗannan bakin haure sukan je ƙasashen Turai ne da sunan neman ingantaccen aikin yi domin samun albashi mai tsoka don su iya riƙe kansu da iyalansu.
Meloni ta ce to me zai hana a kai musu waɗannan ayyuka a cikin gida? Ma'ana za su tsaya a cikin ƙasashen su su yi aikin yi mai kyau su samu albashi mai tsoka. Wannan shine shawarar da ta bayar, ta kira shi da Meet A Plan, kuma ta yi nasarar shawo kan sauran mambobin ƙungiyar. Sai dai kuma akwai wata matsala guda. Idan har ba su yi kwaskwarima gwamnatocin ƙasashen nahiyar Afirka ba, to fa a banza suka yi, sun bar baya da ƙura. Ko da a ce sun zuba hannayen jari a nahiyar Afirka ba zai hana bakin hauren ci gaba da zuwa ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwa uku da suka tattauna akai a taron nasu na shekarar 2024. Ci gaba da goya Ukraine baya, kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza, tare da zuba hannayen jari a nahiyar Afirka. Sai dai kuma ƙungiyar ta gaza ta wani fanni, wato yin maganin ƙasar China, wanda yana ɗaya daga cikin shirin nasu. A wannan taro wasu mambobin sun kawo ƙorafi akan China, musamman ma kan motocin da take kera masu arha, motoci masu amfani da wutar lantarki. Ana kiransu da EVs a turanci. Sannan ana zargin wasu kamfanoni a ƙasar China da tallafawa ƙasar Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Sai dai kuma ba a mai da hankali akan hakan ba sosai. Dogaran da suke da ƙasar China, yin maganin nata zai iya kawo ƙarshen wasu hanyoyin da suke samun kuɗaɗen shiga. China na matuƙar bayar da gudunmawa ga tattalin arzikin ƙasashen su. Hakan shi yasa suka ƙi mai da hankali akan ƙasar China. A baya dai sun ɗauki matakai kala-kala domin yin maganin su. Sun ɗora kamfanin motocin ƙasar China haraji mai yawan gaske. Da hakan bai sa sun bar nahiyar Turai ba ko kuma daina ƙera motoci masu arha. Abinda ƙungiyar G7 ɗin ta yi akan wannan lamari dai kawai shine ta ga ƙasar China ta daina cin zarafin makwabtanta, ta daina tallafawa ƙasar Rasha, sannan ta daina cin zarafin 'yan adam a Xinjiang da Tibet. Waɗannan su kaɗai ne abin da ta faɗa akan ƙasar China. Wanda kamar suna maimaita abubuwan da suka riga suka faɗi ne a baya. A baya sun sha yin gargaɗi kala-kala a ƙasar China, sai dai a banza. Abin da jama'a za su soci ƙasar China a bayan gida kuma babu abin da za su iya yi a kai.
I accordingly declare Honorable MC Ramaphosa duly elected president.
A ranar Asabar 'yan ƙasar Afirka ta Kudu sun waye gari da sabon gwamnati bisa jagorancin Cyril Ramaphosa da aka zaɓa ya jagoranci ƙasar a karo na biyu, ƙarƙashin wata gwamnatin haɗaka wadda shine karo na farko a ƙasar. A watan da ya gabata ne aka gudanar da babban zaɓe, kuma jam'iyyar Ramaphosa da ake kira da African National Congress, ko kuma ku kira ta da ACN, ta matuƙar samun mummunan sakamako da gurin magoya baya. Asali ma wannan shine mafi muni da jam'iyyar ta taɓa samu a tsakanin shekaru 30, inda ta gaza samun mafi rinjayen ƙuri'u, domin jam'iyyar ta kasance tana shugabantar ƙasar Afirka ta Kudu da ƙuri'u mai tsoka a duk zaɓen da aka gudanar tun daga ƙarshen wani abu da suke kira da apartheid. Hakika dai hakan babban koma ba ne ga jam'iyyar ANC, wadda a yanzu take riƙe da kujeru 159 cikin kujeru 400 na majalisar ƙasar, wanda ya kasa da 201 kamata samu ta zama mafi rinjaye a tsakanin jam'iyyun. Da haka yanzu ta amince da wata sabuwar yarjejeniya tsakaninsu da abokan adawarsu na ƙarshen kwano, wadda ita ce jam'iyya mafi girma ta biyu a ƙasar Afirka ta Kudu, domin kafa sabuwar gwamnatin haɗaka. Kuma ana sa ran cewa sauran jam'iyyun majalisar za su biyo ayari na wannan sabuwar gwamnati. Gwamnatin da ita jam'iyyar ta ANC ta kira da Government of National Unity, lamari ne da bai taɓa faruwa ba a tarihin ƙasar Afirka ta Kudu. Bayan dogon muhara da zaman tattaunawa da aka yi na tsawon sa'o'i 11, an cimma yarjejeniya tare da zaɓen Ramaphosa ya ci gaba da jagorantar ƙasar. Hakika dai hakan ya kasance abin farin ciki ga Ramaphosa, da yanzu shugabannin ƙasashen duniya ke ta taya shi murna, daga shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zuwa shugaban ƙasar China Xi Jinping. Sai dai kuma yanzu ne za su shiga matsanancin hali, saboda gwamnatin tasa za ta gamu da ƙalubale kala-kala. Da fari dai bai taɓa jagorantar gwamnatin haɗaka ba, kazalika jam'iyyar tasa ba ta taɓa kasancewa cikin irin wannan gwamnati ba. Da haka ya zama mata wajibi a yanzu ta koyi gudanar da ayyukanta da wasu. Jam'iyyun da ke cikin wannan gwamnati ta haɗaka kowa na nashi tsarin da yadda yake son gudanar da mulkinsa. Ɗaya jam'iyyar ana kiranta da DA, kamar na ga muku ta kasance jam'iyya mafi girma ta biyu a ƙasar Afirka ta Kudu. Sannan ita ce ke yaƙi da manufofin sauya launin fata a gwamnatin ƙasar, da ita jam'iyyar ANC din take son tabbatarwa na tsawon shekaru 30. Hakan ya sa wasu ke ganin cewa abun mamaki ne jam'iyyun biyu su aiki tare. Ita dai jam'iyyar DA kaso 90 na mambobinta gabaki da fararen fata ne, ita kuma ANC baƙaƙen fata ne. Yanzu gashi sun haɗe za su yi aiki tare. Abin da Ramaphosa zai fara da shi shine zaɓar mambobin majalisar, wanda hakan ya zo masa wajibi ya zaɓa daga cikin jam'iyyar DA. Ma'ana zai zaɓi fararen fata da baƙaƙen fata ga baki ɗaya naɗa su mambobin majalisar. Wanda hakan kuma abu ne da jam'iyyarsa ta ANC take yaƙi da shi tun da daɗewa. Yanzu kuma ya zama dole su sauya tunaninsu.
Given the fact that the voters of South
Ganin cewa Afirka ta Kudu a wannan zaɓe sun zaɓi ƙin zaɓar jam'iyya guda, shi sa muka ga cewa abin da zai fi dacewa a yanzu shine kafa gwamnatin haɗaka don mu aiki tare saboda ba da kariya ga kundin tsarin mulkin ƙasarmu da kuma dimokuraɗiyya daga cin zarafi da kuma yunƙurin rusa ta da wasu ke yi. A gudu tare, a tsira tare.
And attempts to undermine it.
By the forces of those
Wannan sabon gwamnatin haɗaka zai iya zamowa zaɓi na gari ga ƙasar, domin hakan zai mayar da hankali wajen mayar da sauran jam'iyyun saniyar ware da ke son sauya tsarin mulkin ƙasar, tare da dawo da martabar jam'iyyar Ramaphosa, saboda 'yan ƙasar suna ganin cewa gwamnatin Ramaphosa ta gaza, cike take da cin hanci da rashawa da kuma rashin aikin yi. Da haka wannan shine babban ƙalubalen da Ramaphosa zai fuskanta, dawo da martabar jam'iyyar da tsohon shugaban ƙasar Nelson Mandela ya jagoranta. 'Yan ƙasar sun yi imanin cewa kasancewa fararen fata a cikin gwamnatin zai iya samun musu da aikin yi tare da rage raɗaɗin da suke fuskanta a halin yanzu. To yanzu dai lokaci ne kaɗai zai iya tantance mana iya gudun ruwan wannan sabuwar gwamnati ta haɗaka da Afirka ta Kudu ta samu. Ƙasar Japan ta fitar da rahoton ɓullo wata sabuwar cuta a ƙasar da ke cin naman ɗan adam. Ana kiranta da Streptococcal Toxic Shock Syndrome ko kuma ku ce STSS. Kawo yanzu an samu rahoton mutane 1,000 da suka kamu da wannan cuta, wasu daga cikin su ma ko in ce mafi yawa daga cikin su sun rasa rayukansu a ƙasar Japan, lamarin da ya ƙara zaburar da hukumar lafiya a faɗin duniya. A cewa wani Farfesa a fannin lafiya na ƙasar Japan mai suna Ken Kikuchi, ya ce wannan cuta yawanci dai tana kisa ne a tsakanin sa'o'i 48 idan ta kama mutum. Amma shin menene ita wannan cuta? Sannan ta ne ake gane cewa ta kama ɗan adam? Cutar STSS dai cuta ce da ake kamuwa da ita sakamakon ƙwayar cuta na rukunin Streptococcus. Ana kiran ƙwayar cutar da GAS bacteria a turanci. Cutar na da saurin kama mutum, sannan tana da saurin nuna ta hanyar gaza wasu sassan jiki na ɗan adam. Sannan kamar yadda suka faɗa, cutar tana cin naman ɗan adam ne. Alamominta sun haɗa da zazzaɓi mai zafin gaske, ciwon tsoka, ma'ana duk inda tsoka ta taru zai ringa yi wa mutum ciwo, kamar su muscle da dai sauransu. Ana samun tashin zuciya, sannan idan abin ya yi tsanani yakan kai ga kankancewar hawan jini, saurin bugun zuciya, gazawa gabbai da dai sauransu. Magani kuma ya ƙunshi rigakafi masu tarin yawa, sai dai ku tuntuɓi likitoci. Matakan kare ta kuma sun haɗa da tsaftace jiki, ganin likita da sauri idan ka ji ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, kula da raunuka da mutum ya ji, domin an ce ta fi kama waɗanda ke barin ciwukansu a buɗe. Kazalika a wasu ƙasashen na nahiyar Turai su ma sun samu bullo wannan cuta ko kuma cuta makamancin irin wannan a shekarar 2022. Sai dai abin bai tsanani ba, domin zuwa yanzu mutane 5 ne kacal suka rasa rayukansu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta lura cewa harhawar wannan cuta na da alaƙa da ɗage takunkuman cutar coronavirus. To Allah ya samu dace. TikTok ba sa biyan Afirka, Facebook ba sa biyan Afirka, Instagram ma haka, kuma ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Shi yasa 'yan Afirka suka yanke shawarar ƙirƙirar shafin sada zumunta zai riƙa biyan kowa da kowa. VendorStack shine na farkon ƙirƙira a nahiyar Afirka, a Afirka ma a nan Najeriya. Shafin sada zumunta na VendorStack a shirye yake da biya kowane content creator, ko kuma in ce suna ma biya a halin da ake ciki. Kuma ba tare da ka kai wani mataki na samun followers ko views ba. Abinda kawai zaka yi shine ka sauke wannan manhaja akan wayarka, ka rijista, ka ɗora bidiyo, ka samu kuɗi. VendorStack ba iya nan ya tsaya ba. Wannan shafi na sada zumunta yana da matuƙar amfani ga 'yan kasuwa da affiliate marketers. Duk ɗan kasuwa zai iya buɗe shago sannan ya ɗora kayayyakinsa akan wannan manhaja. Shi kuma affiliate marketer zai iya tallata kayan wani, shi ma ya samu nashi kasa. Kun ga riba biyu kenan. Ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi, ka tallata kayanka ka samu kuɗi, ko kuma ka tallata kayan wani. Ku yi maza maza ku sauke wannan manhaja akan wayoyinku na Android ko iOS ta hanyar garzawa zuwa Play Store ko App Store. Rijista babu wuya, da zarar kun yi rijista za ku je a profile ɗinku ku request na email verification. Bayan email verification sai ka request na content creator. Bayan awa 24 za su baka damar fara ɗora bidiyo, daga nan kuma suka fara ƙirga 'yan silallanka. A yanzu dai babu wani mataki da ya zama dole ka kai kafin su fara biyan ka, amma suna gab da ɗorawa nan da wata mai kamawa. Da haka ku yi maza maza ku fara ɗora bidiyoyi kuna samun kuɗin ku. Kar ku manta ku yi following ɗina a can @BashiTV Hausa. Mu jami da ku a Vendors.